Gane? Kun ji abin da aka ce a tambaya? A yi nasiha wa mata masu sai da kayan maye. Iyaye mata, yanzu mun zama abin da muka zama, babu ruwanmu da halal, babu ruwanmu da haram. Kawai duk abin da zai bamu kuɗi, idan halal ne, idan haram ne, ki rubuta ki aje. Wallahi billahi zaki tsaya gaban Allah. Wallahi billahi zaki tsaya gaban Allah. Ki ci haram, garkar jikin ki wuta. Ki sani, ɗazun na gama magana akan maza masu kawo wa iyalansa haram. Ke baki ba da shawara ba, ba abin da ya dame ki, ko duk abin da aka kawo yaki halal yaki haram, masifa ce. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma kullu muskirin khamru, kullu muskirin haram. Duk wani abu mai bugarwa giya ne, kuma duk wani abu mai bugarwa haramun ne. Abin da aka ce haramun ne, don ku guje shi. Yaushe zaki zo ki zama uwa mace musulma yar arewa mai kishin al'umma, a ce yau kin zo kin zauna a matsayin ki na uwa kina sayar da ƙwaya, ko ki sayar da wiwi, ko ki sayar da waye waye? In Allah ya sa muna cikin masu numfashi, wata rana zan zo nan mu zo mu yi darasi akan ƙwaya. Ku ga illan ƙwaya, abinda baki sani ba ki sani game da ƙwaya. Yanzu abinda bamu sani ba shine a makabarta ana zuwa a ciro kasusuwan makabarta a nika shi ya zama gari a busa sha, ƙwaya ce. Wallahi ƙwaya ce. Kashin kadangare ƙwaya ce. Ƴaƴanmu suna zaune. Muna gane wannan? Idan na dinga jera miki abinda ake ƙwaya da shi yanzu, zaki ganyen gwanda ana ƙwaya da shi dan masifa da bala'i. Amma ke ba za ki bada gudumawa ba. Kwana nawa zaki, kuɗin nawa zai miki? Da na faɗa ɗazun da farko, na faɗa duk kuɗin da kike da shi, wallahi tallahi aro Allah ya baki, ba naki ba ne. Balle ki ce ki ɗebo haramun ki ɗora wa kanki, ki ɓata al'umma. Ki sani cewa wanda suke zuwa su fita ma an kama su. Abin kunya irin wannan, ki mutu da ƴaƴanki da jikokinki da tattaɓa kunnenki ana nuna su, kakansu nan, mamansu na ita ce wata shugaban ƴan kwayan nan mace. Wa iyazu billah. Allah ya shirye mu, amma dai masifa ne da bala'i. Idan kina da alaka da wannan madan girman Allah, ki je ki koma, ki je ki ta tunani. Da namiji wallahi ko busa sigari yake ba za a ba shi aure ba. Busa sigari ba za a ba shi aure ba, balle ya zo ga ƙwaya. Yanzu a je a sha totolin, a sha waye waye, masifa ce. Dan Allah mu kula. Bismillah, tambaya na biyu.
Assalamu alaikum. Wannan ta ce tana miki fatan alheri.
Ina godiya.
Ta bar wasu yaranta a wani gida su rabu da miji, sannan kuma kin yi magana akan azkar, yadda za a yi addu'o'i da wa yara.
Na'am.
To ita yanzu ya za ta yi addu'o'inta su kai zuwa ga waɗannan yara?
Ba kya zumunci da yaran ne? Ko kuma yaran an karɓe su kenan kwata-kwata? Ai na san dai idan ka fita daga wani gida, ƴaƴanka suna zuwa maka ziyara ai. Ko kuma kina nufin cewa an kin rabu da yaran kenan kwata-kwata? Dole za su zo mana. Idan sun zo, lokacin da za su zo miki hutu, sati ɗaya ne, sati 2 ne, kwana 3 ne, sai ki musu timetable, ki schedule. Ki rubuta me zaki. A yanzu na koyar da wankan tsarki. In mata ne, ki zo ki organizing, ki tabbatar da suna wankan tsarki. Tsarkin su ki duba, ki zo ki duba me matsalan al'auran su, kaza kaza, a yi magana da ke. Zaki iya zama da su, ki zauna ki musu lalle a wannan kwana 3 idan mata ne misali. Haka ne, idan ƴan mata da maza ne su zo su zauna, ki musu nasihan tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki gaya musu cewa zaki iya mutuwa. Yanzu kina nan ma kina ba su shawara zaki iya mutuwa, za su mutu kuma su zo su same ki inda zaki tafi. Ki gaya musu wannan, ki ja su, koya musu azkar din, in sun iya rubutu su rubuta, su je suna yi. Gaya musu wayancan iyayensu ne, kar ki musu wani mummunan huɗu ba. Gaya musu cewa rayuwa ce, su ma su sani cewa su haka Allah ya rubuta musu, ke zaki aure a wani guri kaza kaza. Encourage them, kake ce matan baban ku nan kar ku yarda da ita. Idan ta ce muku da ku ce musu chance, ba irin wannan ba. Zaki bata so kin bata goma ɗaya bata gyaru ba. So lokacin da suka zo miki ziyara sai ki koya musu azkaran. Wallahu ta'ala alam.
Wannan tana miki fatan alheri.
Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
Tambayar ta na farko, shin jarirai, kin yi maganar lalle, shin ƴaƴa mata tun suna jarirai za a iya musu wannan?
Mai kyau kuwa, amma ba zizarawa ba. Na ban ji ba, wata ta yi magana ta yi shiru. Ba irin ta ɗin mu gani naki ajiya na. Eh, yawwa, irin wannan. Allah ya albarka. Wannan lallanta mai kyau ne. Kin daga tuta fa, wallahi kin daga tuta. Lallanta mai kyau, gashi nan lalle mai kyau. Mun gane wani, eh, Allah ya albarka. Mun gane?
Sai tambayar ta na biyu.
To.
Shin idan ta tsinci kanta daga cikin matan da suke fama da ciwon kusan gaba na wai me ya kamata?
Na faɗa ai ɗazu, ba na ce a cire darbejiya, na ce a riƙa shiga ciki ban kika yi sati 2 in kika ga bai yi ba ki kira ni. Mun gane wannan? In kika yi sati 2 in bai yi ba ki kira ni.
Ɗazu na faɗa, na ce za ki cire darbejiya ki tafasa shi, idan ya saisaita ki sa zuma ki riƙa sha, kuma sai ki tafasa shi ki sa a baho ya ta shan iska. In zafin ya miki daidai, ki kai bayan gida ki shiga, ya wuce maran ki ya shiga, ki ɗau ya ɗau ɗumi sosai. Za ki ga abu yana ta fita, yana ta fita, kuma wannan zai rufe shi. Darbejiya yana rufe wannan tusan gaban. Amma dai gaskiyan al'amari, in ki wuce sati 2 bai rufe ba, to akwai matsala, dole sai an yi miki abin da ya dace.
Wannan ma tana miki fatan alkhairi.
Ina godiya.
Da fatan ki koma gida.
Allah ya sa.
Tambayar ta ita ce, shi me yake kawo zafi yayin mu'amala?
Zafi sanyin ne a jikin a mahaifan a cikin mutum mace ba, akwai abin da muke kira dodolan baseline. Wannan dodolan baseline su suke fitar da sojojin gaban mace. Wannan sojojin gaban mace su ne wannan Allah subhanahu wataala ya mana wani halitta a cikin al'aura. Wannan halittar zaki ga maniyi zai wuce ta wurin, mazi zai wuce ta wurin, fitsari zai wuce ta wurin, haila zai wuce ta wurin. Amma kuma lokacin da ya zo ɗaukewansa, zaki ga ya koma tsaftatacce. Ko ke kike wankewa? Muna wankewa ne? Kuna ji na? Kuna kamar wasu ya haka. Eh, kun ga ba ai ba wankewa ke yi ba, sai a ce ki sa auduga, sai ki duba ki ga yana brown brown, an jima sai ya ɗauke da kanshi, kuma wurin a tsaftace yake. Za ki zo a yi mu'amala, bayan mu'amalan aure, misali kin yi wanka, maniyin da ya biyo ta cikin shi bayan ki riga kin yi wankan tsarki, in ya fito, maniyi ya fito, shi ma mai tsarki ne. Muna ganewa? Shi ma mai tsarki ne. Mun gane wannan? To sa'an nan shi na gaya mana, ce mana ba a tsarki, ba a tsarki zaki ki dinga sa hannu kina kwakulo abu. To shine abin da yake faɗa din. Idan kika saba irin wannan, sanyi na taɓa wurin inda na yi ɗazu na faɗa, sanyi na taɓa wurin nan, wannan ne zaki ga ya zo ya buɗu, sai ya cire wannan sojojin gaban ya macen da ya kamata kina sojojin da yake tsare ki, sai ya kawar da shi. A maimakon ya kamata kina da mixture, akwai abin da ake kira temperament, zafantaka da sanyantaka. Allah ya duniya haka, ya yi shi a zafantaka, ya yi shi a sanyantaka. Mun gane wannan? To haka jikin ɗan adam yake, yana tafiya ne tsakanin zafantaka da sanyantaka. Mun gane? Lokacin da Nana Aisha, Allah ya kara mata yardar, za a aurar da ita, an ce mata da kiba sosai, mamanta ta dinga bata cucumber da dabino tana ci. Kun gane? Shi dabino zafantaka ne, zabino zafantaka ne, shi kuma cucumber sanyantaka ne, shi yasa aka haɗa aka bata. Mun gane wannan? Ilimi ne na daban, shi yasa aka haɗa aka bata. Kun gane wannan? So ita wannan ma da nake faɗa yanzu, kun gane, ita ma za ta iya ta dinga cin cucumber da dabino, za ta iya haɗawa tana ci yanzu. Za ta iya samun habbatu sauda, habbatu sauda, ta riƙa tafasa habbatu sauda. In ta tafasa habbatu sauda cokali ɗaya da ruwa kofi 2, yana tafasa, yana fara tafasa sai ta sauke, sai ta sa zuma a ciki, ta dinga sha safe da yamma, safe da yamma. In Allah ya da temperament din zai canza, temperament zai canza. Ta sha ci kamar na wata ɗaya, temperament din zai canza. Amma ta kula da abinci mai kyau gaskiya. Wata bata san lokacin cin abinci ba, duka kulawa da abinci mai kyau. Mun gane wannan? Kukan nan da muke renawa, kuka miya ne sosai. In mun samu lokaci wata rana, ina ce muku lokaci ba sai ma na dawo wani fa hidima na da wataƙila za ku ji ni dai wataƙila a salaha. Ya fita nake nufa ba nan kusa ba ai. Mun gane wannan? To abin da nake faɗan da kenan. Ko wannan kuka darasi ne na musamman. Wallahi a arewa ba mu da itace irin kuka. Yanzu kuka ana ɗaukan shi har a yi capsule da shi a Turai, a sai da shi. Kukan da ba kya so na eh, duk bushewanki, duk bushewanki za ki iya samun kuka. Kukan nan da kika sani, idan kin ga dama, kukan nan da kika sani, ki sa shi ya dan tafasa kaɗan, ba komai a ciki, ba zai wannan yauƙin ba, ki zuba madara a kai kawai ki sha. In kin ga dama, ki zuba ruwan madara kawai, ki kaɗa kuka ciki riƙa sha, ki ga ikon Allah. Kuka ai magani ne, kuma zai miki, zai mai da ke mace na gaske, ba wai kame kamen mace ba fa. Wallahi ba kame kamen mace ba, zai mai da ke mace na gaske. In ki sai ki zo ki samu an habatu sauda ƙwaya ƙwaya da kwallayen dabino, mun gane wannan, da kanumfari, ki riƙa sa kina sawa a garwashin wuta kina tsugune. Wannan matan tana tsugunawa kai. Mu je.
Sai tambayar ta na biyu.
Na'am.
Maganin shawara da kika yi.
Ne.
Shin jariri ma zai iya sha?
Ba jariri, ai na yi magana sai na ja kunne. Na ce uwa ce za ta sha, ba jariri ba ko? Na ce yaro zai sha nono ne. Don abin da ake nufi shine za ta sha ne don ya wanke nono. Tana sha ne saboda dama shi jaundice aya nononta ne. To tana sha nan. Mai shekaru zai iya sha. Mai shekaru ma zai iya sha. Mun gane? Zai iya sha. Shikenan?
Eh, sai wannan da kuke magana cewa wai menene laifin uwar da ta kori 'ya'yanta suka shiga duniya, ko ita ne ta shiga duniya ba ta gane ba gane tambayar.
Laifi, ke ma sai kin ce ma laifi ne. A kin san laifi ne sai kika tambaya. Uwa ta kori 'ya'yanta su shiga duniya, ba ki yarda da ikon Allah ba ne. Kuma za ki kuka da kanki.
Duk iyaye suna buƙatan yaya nan gaba, walau a raye ko a mace. Idan a raye ne, zaki tsufa kina buƙatan su taimaka miki. Wataƙila akwai jinya da baki sani ba, su za su tsaya kanki. Yawa, ko uwan ne ko uwa ne wata shiga duniya kan 'ya'yanta mata. Allah na tuba, astaghfirullah alaihi, Allah ya shirye ta, amma dama yar duniyan ce ita. Ya za ka gudu ka bar 'ya'yanka ka shiga duniya? Kai uwarwa a duniya? Uwarwa za ka yi a duniya? Allah ya shiryar da ita, Allah ya ganar da ita, Allah ya dawo da ita. 'Ya'yan kuma idan wani abu suka yi mata har ta shiga duniya, wallahi su ji tsoron juyewan yaransu su ma kansu. Su ji tsoron yadda duniya zai dawo musu ya kiba su su ma. Wallahi dan duniya zai kafa su, zai kifa su. Kuma yanzu ba san inda uwar ma take ba, balle su je su nemo uwar. Wannan shine tashin hankalin. Kuma ku yaya ne, kuma kun san bakin iyaye akan yaya. Ta shiga duniya da fushin su. Kowace iri ce ita, uwarku ce. Kuma wai wannan nake nasiya wa ƴaƴa da muke zauna, wallahi mu ji tsoron Allah kan iyayenmu. Wallahi mu ji tsoron Allah kan iyayenmu. Iyayenmu da suke tsoffi ma suna can, muna ta roƙon Allah ya raba mu da su lafiya. Muna ta roƙon Allah ya raba mu da su lafiya. Kana waya kana takatsantsan, me zaka faɗa? Kana takatsantsan, kana lallaba su, kana lallaba su, kana tunanin me za ka faɗa. Amma a ce wai yara ana zo zo ki wanke wanke, ni da Allah mama kin cika da mutum. Ba ka suke yi ba? Eh, ke gyara tana muku. Kin dan juya baya tana muku. Sai ta tura miki baki. Yarki fa da kika yi naƙudanta, abincin da za ta ci ne za ki wanke wanke, ita take tura miki baki. Sai ki je aure ki kasa ga sama, ki kasa ga laifin mamanki da kika yi mata, laifin nan bata yafe ba. Ya dawo kanki. Ki rasa menene, miji gashi kamar zai haɗe ki a waje, an je gida kin zama ojuju. Dinga walfa ki, sai ki je ki ke ba ma kuka ce ba lafiyayya ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Wata tana so ta yi tambaya can ɗazu. Eh. Me nim? Eh. Safe da yamma, first in the morning, last in the night. Za ki sha da safe, ki sha da daddare. Insha Allah. Shikenan? To malam.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.